Ku kasance da Hantsi ITV don sanin sabbin abubuwan da suke kasancewa. Za mu riƙa kawo muku bidiyoyi masu amfanarwa da faɗakarwa. Danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Hantsi TV, leƙa gidan kowa.
Malam Usman Albayan ya yi zazzafan raddi da suka ga jami'an gwamnatin Tinubu bisa ikirarin da suke yi cewar an samu tsaro a Arewa. A cikin raddin nasa dai ya kuma ƙara tabbatar da cewa duk wanda ya ce an samu tsaro a Arewa, Allah Ubangiji ya sa a sace uwarsa. Malam fishinsa ya yi zafi bisa irin cin mutunci da ake yi wa talakawa da yadda ake wasa da rayuwar talaka a ƙasar nan, musamman mutanen arewacin Najeriya. Ga duk wanda yake bibiyar al'amuran yau da kullum, tabbas abin akwai baƙin ciki, akwai ciwo, irin yadda ake rasa rayukan al'umma a kowace rana a cikin ƙasar nan, sai ka ce babu shugabanci. Bayan kuma sanin kowa an riga an sani cewar idan da gwamnati ta so ta maganin waɗannan abubuwan, to lalle da za ta yi. Amma saboda son zuciya da kuma sakaci da ake da rayuwar mutane yasa kullum ake rasa rayukan mutane a cikin ƙasar nan. Ba tare da nisantawa ba, bari in bar ku da Malam Albayan domin
Wanda duk yake ganin al'ummar nan ƙarya ne abin da muke faɗa, Allah ka jarabci uwarsa ko ubansa ko matarsa ko wani nashi. Ba ku ce amin ba?
Amin.
Wanda duk yake cewa wai an samu tsaro ko ana zaune lafiya ko an samu canji, ya Allah muna roƙonka, Allah ka jarabce shi da irin jarabawar da mutanen Zamfara suke ciki. Duk shugaban da yake ganin wai an wuce matsalar, an samu sauƙi, Allah ka jarabci mahaifinsa ko mahaifiyarsa ko 'ya'yansa ko 'yan uwansa a ko ina ne, Allah ka jarabce su da kidnapping, Allah ka jarabce su da bandit, Allah ka jefa su a irin halin da waɗannan al'umma suke ciki. Da duk satin da ya gabata mun yi kira na musamman game da gwamnatin jihar Zamfara game da bidiyo da ya bulle na bayan Allah da suke ɗaure a hannun bandit, wanda har zuwa yanzu da nake magana ba waɗannan bayan Allah kusan mutum 200 da wani abu. Ko ɗazu na sake maimaita kallon bidiyon waɗannan bayan Allah, abu ne da in ka kalla akwai zub da hawaye a ciki. An ce shugaban rundunar da yake riƙe da suna bandit ɗin shine ɗanwa wani ɓarawo ne mai suna Ɗan Sadiya. Sadiya kan bata iya haihuwa ba, ta haifi ɗan ta'adda, ta haifi mutumin banza. Muna roƙon Allah, idan wannan Ɗan Sadiyan mai shiriwa ne, Allah ka jefa shiriya a cikin zuciyarsa. Idan ba daure su da sarƙa yake azabtar da su, ya Allah ka gaggauta saukai masa da bala'i da musiba a kansa. Ya Allah, dabar da wannan bawan Allah yake riƙe waɗannan bayan Allah, Allah ka saukar da bala'i a wannan daba. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka gaggauta saukar mai da bala'i. Allah ka tattara musibar duniya da ta lahira ka saukar mai, ya Allah. Ya Allah, waɗannan bayan Allah muna tawassuli da wannan abu da nan bayan Allah da ya tsare ciki akwai jarirai waɗanda ba su yi wa kowa laifi a duniya ba, ko kai Allah ba su taɓa saba maka ba, ya Allah. Ya Allah, wannan bawan Allah Ɗan Sadiya yana azabtar da su, ba ci ba sha, ya ba su cikin ruwa da dukan rana. Ya Allah, ko don haƙƙin waɗannan bayan Allah, ya Allah muna roƙonka, Allah ka gaggauta saukan mai da Allah ka haddasa faɗa a tsakaninsu su yi ta karkashe junansu, ya Allah.
Amin.
Ya Allah muna roƙonka ka kawo mana sauƙi a yankinmu na arewa.
Amin.
Babu shakka wasu na ta kira kira cewa wai akwai sauƙi, akwai kaza. Babu shakka dama musiba ba ta gamewa lokaci guda, ko ba ta game duk duniya. Dole za ka samu wani gurin akwai sauƙi, wani gurin babu sauƙi. Amma mu dai a wanzu a wannan yanayin da ake ciki, a wannan situation din, sauƙin ba mu gan shi ba, ba mu ga wannan sauƙin ba. Don haka mu kiran muke yi a ci gaba da addu'o'i. Idan waɗannan mutanen masu gyarawa ne, Allah ya gyara mana, Allah ya gyara su. Idan ba masu gyarawa ba ne, Allah ya tafiyar mana da su kamar yadda ya tafiyar da gwamnatin Fir'auna. Wannan gwamnati, ya Allah, idan za ta dawo ta kalli halin da al'umma ke ciki da halin da talakawa ke ciki, a samarwa da hamu talakawa sauƙi, ya Allah muna roƙonka, Allah ka ba su iko. Idan ba za su yi ba, ya Allah, yadda ka tafiyar da gwamnatin Fir'auna daga alif ɗinta zuwa ya'u ɗinta, Allah ka tafiyar da wannan gwamnatin ta APC. Allah ka tafiyar da su baki ɗaya tun daga alif ɗinsu har zuwa ya'un ɗinsu. Sama ta faɗo.
Ba ta faɗuwa.
Ko ba shi kenan ba?
Ba za ta faɗo.
Ba za ta faɗo ba?
Insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Yanzu ka duba ka gani irin jihar Zamfara, ga gwamnan jiha, ga irin mai girma Abdulaziz Yari, ga shi Matawalle, wanda abun kunya ya ƙare ga Matawalle wallahi. Dan wasu sun gana su ciki Dauda sun ɗauka ko Matawalle ya ɗauki ɗau nauyi na. Ni ban da wata alaƙa da Matawalle. In ma alaƙa ne, na fi alaƙa da ita Dauda, shi Dauda ɗin. Dan lokacin da muke yaƙar Matawalle akan matsalolin nan na tsaro lokacin zaɓen 2023, muna caccakar Matawalle akan matsalar nan ta insecurity, muna faɗa, muna zagi, muna abubuwa. Shi Dauda, saboda jin daɗin abin da muke yi, sai da ya kira ne ya mun godiya. Kuma gashi nan da ransa, ina mai ƙarya. Sai da ya kira ni saboda lokaci yana neman zaɓe, ya ce yana ganin ƙoƙarin da muke yi. Ya kira ni ya mun godiya, ya gaishe ni, ya kuma mun fatan alkhairi. A falo na ina zaune a gida da iyalina. Kuma kwandala bai turo mun balanta ne ya ce a'a shi ya sa ni. In kuma ya turo, ya fito ya tona min asiri. Kwandala bai bani ba, kuma dama ban gidan ya gani ba ma. Ni ban ma da alaka da shi. Wasu na ganin wai Matawalle ya sa muke maganganu da ba. A'a, kowa ne. Dole ne gwamna yana da dama a jiharsa sama da kowa, duk da cewa mun san shi Matawalle a matsayinsa na ɗan jihar Zamfara, a matsayinsa na ministan tsaro a ƙasar nan, abun kunya ne a ce ministan tsaro jihar shi ce take cikin wannan yanayin. Abun kunya ne kuma abun lalacewa. Wallahi in ni ne Matawalle yau, wallahi tallahi sai na aje wannan mukamin, wallahi. Kuma ya kamata gwamnati ma ta cire shi. Me amfanin ka kana ministan tsaro? Ya taba sa kakin sojoji, ya ce ya sauka Sokoto, ya ce wai sai ya kamo Bello Turji da hannunsa. Haka ya je ya gama shan shayin banza, ya gama yawon banza, ya gama kwana a hotel na banza, ya dawo ko bera bai kamo ba. Wallahi in ni ne shi, in na dawo Abuja zan ce na sauka daga wannan mukamin, dan iya abun kunyar duniya yayi. Nan ya gama shirin ta wai zai je ya kamo Bello Turji, ya je ya sauka, aka yi faretin iska, a gama komai, haka ya gama zaman da iya dawo, ko ɗayan Bello Turji bai kamo ba. Kuma har yanzu shine ministan tsaro. Ya kamata a sauke shi. Abun kunya ne gare ka, Matawallen Zamfara, Matawallen Maradun, a matsayinka na ministan tsaro, a ce jihar ka ta fi ko ina lalacewa wajen tsaro. An kama mutanenka 'yan yankin Maradun, 'yan yankin Kaura, 'yan yankin Shinkafi, ana kiyasin sama da mutum 600 a yanzu haka suna hannun bandit. Kun kasa yadda za ku karɓo su. Naku Allah ya wadar irin wannan wakilcin naku. In dai ina da damar da zan iya fito da al'ummata suna cikin gwamnati ban yi ba, mai amfanin mukamin? Gwara in sauka in san ban da damar da zan iya yi, gwara in sauka. Ana mulki dan al'umma ne, ana mulki dan talakawa ne. Amma kuma kuna shan shayi, kuna riƙe da mukaman al'umma, kun koma kawai kuna hutawa. Ku gama hutawan duniya, wallahi azaban lahira tana nan tattare da ku. Abin da zai hana ku shan azaban lahira wallahi mutuwa ce. Wannan halin da kuke gasa wa mutane aya, kuke azabtar da al'umma, wallahi in ba mu samu damar ramawa a duniya ba, ku sani wallahi akwai kabari yana nan, akwai matsar kabari tana nan, akwai mala'ikun Allah suna nan, zabaniyawa suna nan. Kowa zai yi bayani, wallahi kowa zai yi bayani. Allah yana nan a madakata. Wannan zaluncin ba zai tafi a banza ba, ba zai tafi a banza ba. Kuna siyasantar da rayukan al'umma, kuna siyasantar da tsaron al'umma, kun koma kuna neman kuɗi da shi. Ba kwa so matsalar ta ƙare. Kowa bai so matsalar ta ƙare saboda ya mayar da hanyar samun kuɗinsa. Babu wani na karatu da za mu riƙa yi muku mai sauƙi don ku riƙa jin sauƙi. Mun fi son duk kowa ku kama mu, ku karkashe mu, mu ban muku ƙasar iku iku, ku kuma ku jira kamun Allah. Allah ka tausaya wa al'umma, Allah ka kawo mana mafita. Waɗannan azzaluman shugabanni, ya Allah muna roƙonka, in ba za su gyara ba, Allah ka kifar da su, ya Allah. Allah ka kifar mana da su, Allah ka canza mana su. Wanda duk bai jin daɗin abin da ake yi, Allah ka jara. Ba muna yi ba ne dan ba ma son, muna jin takaicin abin da ke faruwa ne.
Ka kaddara inda matarka ce da ɗa malam da yaro jariri a hannun waɗannan ɓarayi, za ka iya bacci? Ina yan uwan waɗannan bayan Allah, za su iya bacci? Za su iya kwana? Za su iya cin abinci? Matarka da ɗa jariri a hannun ɓarayi, ko kuna nan kuna kwance a gidajen ku? Wallahi ko jiya na kai ƙarfe 2:30 ban iya bacci ba. 2:30, wallahi ina gaya maka ban iya bacci ba, ban iya bacci ba. Wanda zai tausaya ma al'umma da irin wannan yanayin da ake ciki, wallahi tallahi ba ƙaramin azzalimi ba ne, ba ƙaramin azzalimi ba ne. Wanda duk yake ganin al'umman nan ƙarya ne abin da muke faɗa, Allah ka jarabci uwarsa ko ubansa ko matarsa ko wani nashi. Ba ku ce amin ba?
Amin.
Wanda duk yake cewa wai an samu tsaro ko ana zaune lafiya ko an samu canji, ya Allah muna roƙonka, Allah ka jarabce shi da irin jarabawa da mutanen Zamfara suke ciki. Duk shugaban da yake ganin wai an wuce matsalar, an samu sauƙi, Allah ka jarabci mahaifinsa ko mahaifiyarsa ko 'ya'yansa ko 'yan uwansa a ko ina ne. Allah ka jarabce su da kidnapping, Allah ka jarabce su da bandit, Allah ka jefa su a irin halin da waɗannan al'umma suke ciki da duk mai ɗaure musu gindi. Allah ka datar da mu, Allah ya sa mu dace.